Afirka TV siri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV siri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na amfani da wannan dama in ƙara yi wa Allah mai girma da ɗaukaka yabo da godiya da ya bamu wannan babbar mahaɗa ta yaɗa labari da ilimi cikin murya da hoto wadda ake kira Qanat Al-Ifriqiya Al-Fada'iyya, wanda na zo na gabatar da wa'azozi, na ga irin ci gaba na ɗaga addinin Musulunci da suke yi da wayarwa da duniya kai a tsari mai nagarta. Kuma Allah ya ba su mutane wanda suke gogaggu wajen aiki da kyan hali da karɓar jama'a. Ina roƙon Allah ya ƙara wa waɗanda suka yi wannan tunani a lokacin da ya dace wajen kafa wannan gidan talabijin da muke roƙon Allah ya ciyar da shi gaba, ya kare shi da kariyarsa, ya ɗora ayyukan da ake a mizanin lada ga duk wanda ya taimaka da dukiya ko da ilimi ko da kyakkyawar shawara ko da kayan aiki. Allah ya taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira, ya sa mu ci gajiyar wannan aiki a gidan aljanna Firdaus da rahamar Ubangijinmu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Afirka TV siri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.